Shugaba Tinubu ya ce ya gamsu da yadda gwamnoni ke aiki tuƙuru don sake lashe zaɓensa karo na biyu. Matar El-Rufa'i na neman biliyan 2 daga hukumar ICPC kan zargin ɓata mata suna. Fiye da mahajjata miliyan 1.500 ke gabatar da ibadar aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya gamsu da yadda gwamnoni ke tafiyar da zaɓukan fidda gwani da kuma shirye-shiryen tunkarar zaɓen 2027. Tinubu ya bayyana haka ne a mazaɓarsa ta Ikoyi da ke jihar Lagos, yana mai cewa matakan da gwamnoni ke ɗauka na kan daidai a turbar dimokuraɗiyya, kamar yadda gidan talabijin na NTA ya ruwaito. Shugaban ya kuma yaba da fitowar mambobin jam'iyyar APC yayin zaɓen fidda gwani na 'yan tinke na shugaban ƙasa, inda ya bayyana hakan a matsayin turbar dimokuraɗiyya. Ya buƙaci mambobin jam'iyyar da ɗaukacin 'yan Najeriya su fito ƙwansu da kwarkwatarsu a zaɓukan shekara mai zuwa domin kaɗa ƙuri'unsu a matsayin wata hidima ta kishin ƙasa. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya ƙalubalanci iƙirarin Shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa shi ne ya fi kowa taka rawar gani wajen tabbatar da nasarar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓen shekarar 2015. Amaechi, wanda ya kasance babban darakta na yaƙin neman zaɓen Buhari na 2015, inda ya jaddada cewa nasarar Buhari ta samo asali ne daga haɗin gwiwar ɗaukacin jam'iyyar APC. Tsohon ministan ya ce ya taka muhimmiyar rawa wajen haɗa kan 'yan siyasa da shirya goyon baya, wanda ya kai ga nasarar da aka samu da ya zama ta tarihi da APC ta samu wajen kayar da jam'iyyar PDP. Matar El-Rufa'i na neman diyyar Naira biliyan 2 daga hukumar ICPC kan kiranta da matar wanda ake ƙara. Matar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Aishatu El-Rufa'i, ta yi gargaɗin ɗaukar matakin shari'a kan hukumar kula da cin hanci da sauran manyan laifuka kan abin da ta bayyana da ɓata mata suna a wata sanarwar manema labarai da hukumar ta fitar. A cikin takardar gargaɗin da lauyoyinta suka aika wa shugaban hukumar, ta zargi ICPC da ɓata mata suna ta hanyar wata sanarwa mai taken ƙarin bayani kan tsarin kula da shiga da fita na hedkwatar ICPC da ke Abuja, wadda aka fitar a ranar 18 ga watan Mayun shekarar 2026. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ICPC ta shaidawa jam'iyyar ADC cewa shugabanninta ba za su iya ziyartar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ba yayin da yake tsare a hannunta ba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito yadda wasu shugabannin ADC guda uku, Ogbeni Rauf Aregbesola, sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa, Malam Bolaji Abdullahi, wanda kuma kakakin jam'iyyar ne, da Malam Salihu Lukman, sakataren kwamitin manufofi, aka hana su ganin shi bayan ziyartarsa da suka yi. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar ta ce, tun da farko ta rubuta wa shugaban ICPC Dr. Musa Adamu Aliyu tana neman a ba su damar ziyartar El-Rufa'i sakamakon damuwar da iyalansa suka nuna kan zargin hana shi ganin likitoci da kuma samun abinci. Mutane sama da miliyan 1.500 ke ƙasar Saudiyya domin gudanar da ibadar aikin hajjin bana. Rahotanni sun nuna cewa wannan adadi ya zarta na shekarar da ta gabata, duk da cewa an yi hasashen tasirin rikicin yankin Gabas ta Tsakiya zai shafi ibadar kafin yanzu. Rikicin da ya ɓarke sakamakon hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a ƙarshen watan Fabrairu ya sa Tehran ta ba da umarnin kai jerin hare-hare kan wurare a Saudiyya da sauran ƙasashen yankin Gulf, lamarin da ya haddasa cikas ga zirga-zirgar jiragen sama tare da jawo tsadar tafiye-tafiye. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya ce ya gamsu da yadda gwamnoni ke aiki tuƙuru don sake lashe zaɓensa karo na biyu. Matar El-Rufa'i na neman biliyan 2 daga hukumar ICPC kan zargin ɓata mata suna. Fiye da mahajjata miliyan 1.500 ke gabatar da ibadar aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.